Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wace ce Jennifer? Kashi na huɗu. Sultana a Saudiya, Hinda a Dubai, Jennifer a Najeriya. Wace ce ita? Hannu ya sa ya dafe kansa, wani al'amari da ɗaure kai yake. Sami ya kasa fahimtar komai. Ya zame masa dole ya gano wace ce ita, me ya kawo ta gidansu. Lallai ya yarda shedaniya ce, tunda tana nuna masa shedancinta. Tana yin abu kamar bai taɓa haɗuwa da ita ba a sauran ƙasashen nan biyu. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja cike da jin haushi. Zaki da na sani, sai na tona miki asiri a wajen mutanen da suka yarda da ke suka amince miki. Tana kwance a ɗaki, soya bana karatun Alƙur'ani, duk ta bi ta ruɗe tana sauraron ta, hankalinta a matuƙar tashi. Jikinta har rawa yake yi, wayar ta yi ƙara, tana dubawa ta ga sunan Momi, aladabce ta daga. Jennifer, zo, ina son ganin ki. Ta amsa da to, ga nan Momi. Da sauri ta miƙe ta yi ɓangaren Momin. A babban falo ta same ta a zaune, Jidda ta yi matashi da cinyarta, tana kallon TV. Ta shigo falon suka gaisa. Yau Jennifer, za ku je kasuwa, tun ɗazu na aiki ɗan Juma shiru bai dawo ba. Ga yamma tana yi kuma ba kowa sai Haisam da Khalil. Na san ba kwa shiri da Haisam, Khalil zai kai ki. Da sauri Jidda ta ɗaga kanta daga cinyar Momi. Momi, ni ma za ni. Murmushi Momi ta yi, saboda kin ji na ce Khalil ne zai kai ta, sarkin kishi. Ta yi dariya, a'a Momi, ba na so ya dinga kallon wasu 'yan matan ne a kasuwa ko su su gane min shi. Gara na ba abina. Haɓa Momi ta riƙe, o, to sai ki bi shi ki gadin sa. Ta miƙe, bari na je na shirya. A yangance take tafiya kamar ba ta son taka ƙasa. Bakin ciki ya damu Jennifer, ba ta maraba da wannan tafiya sam, ko kaɗan ba ta yi farin ciki da ita ba. Momi ta kalli Jennifer, ki je ki shirya ne masa magana. To, ta ce ta miƙe ta yi ɓangaren su, ranta a ɓace. Ta koma ɗaki ta canza kaya, gawon ta sa da atamfa blue da adan yellow a jikinta. Ɗaura ɗan kwali na ba ta wuya dan bata saba saka shi ba. Ƙaramin gyale yellow ta sa ta yi rolling ɗin kanta da shi. Foda kawai ta shafa a fuskarta ta fito ranta a ɓace, za ta haɗa tafiya da Jidda da kuma Yaya Khalil. Ta rantsa ido, ta san yau kam sai sun sa ta takaici. Babban falo ta koma ta tadda shi a zaune shi da Momi, yana sanye da triquarter blue black da riga maroon color wacce ta kama shi mai gajeren hannu. Ta fuskanci yana matuƙar son triquarter, dan in dai ba wajen da zai je mai matuƙar muhimmanci ba ne to fa shigarsa kenan. Kwas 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 suka ji takalmi na sakowa, ita ma sanye cikin wando pencil da riga brown, ta ɗora kimono gown a saman su, sai ɗan ƙaramin gele da ta yafa, ta yi kyau sosai. Rintsa ido Jennifer ta yi cikin tashin hankali, musamman kallon da ta ga ya Khalil yana mata. Ga mamakin ta sai ta ji ya ce, Jidda, ki je ki sa hijab. Ta turo baki tana dardaran kafafu tana shagwaba, wani irin hijab ya Khalil, ni da ba sallah zan yi ba? Oke, to babu inda zaki. Cikin kukan shagwaba ta kwaɓe baki, Momi, kin ga ya Khalil ko wai ba zai je da ni ba, ni wallahi sai na je. Momi ta ce, haba Khalil, ka ƙyale ta mana tunda ta riga ta shirya. Miƙewa bai ce komai bai fice, Jidda ta bi bayan shi tana ci gaba da kukan shagwaba. Murmushi Momi ta miƙa wa Jennifer jakar kuɗin da za ta yi siyayya da list ɗin abin da take buƙata. Ta amsa ta fito fuskar ta a damƙe. Haushin Jidda ya kama ta, tana kallon lokacin da ta buɗe waya Khalil mota sannan ta zagayo ta shiga gaba. Jikin Jennifer a sanye ta buɗe baya ta shiga, ta rufo motar. Tana daidaita zamanta a cikin motar, list ɗin abin da za ta siya ya faɗi. Ta sunkuyar da kanta za ta ɗauko a daidai lokacin da Jidda ta ɗora kafarta akan ya Khalil. Da sauri Jennifer ta ɗago ta jingina kanta da kujerar motar. Dama ta san yau kawai cinikin ɓacin ranta za a yi. Ya ja mota ya fice daga gidan, Jidda tana zuba masa hira kala-kala. Shi dai kawai yana binta da mhm ko mm ko ya ce hmm. A haka har suka je kasuwar. A mota Jennifer ta ba su ta shiga ciki, bata ɓata lokaci ba ta gama. Hango su ta yi tsaye a jikin mota ta zo gab da su. Ya buɗe mata but ta zuba kayan, kwala mata kira ta ji an yi, kafin ta wayo ta ji an rungume ta, tana waiwaiwa ta ga Janata ƙawarta a school. Cikin murna ta kankame ta, Jennifer kina nan? Ta tambaye ta cike da murna. Tunda muka gama school ba a jin labarin ku. Wani ne ya karaso kusa da su sanye cikin coat ash color, ya dafa kafaɗar Janata yana murmushi. Jennifer, wannan shine Emmanuel, yayana da yake karatu a Ingila. Ya miƙo wa Jennifer hannu suka gaisa, da sauri ya kalle ya miƙa mishi nashi suka gaisa haɗe da jifan Jennifer da harara. Mamaki ya kama ta, ita ma Jidda mamaki ta yi. Suka gama gaisawa haɗe da musayan lambobi suka yi sallama suka shiga mota. Bayan sun dawo gida ta koma wajen Momi. Tana falo ita da Zara suka shigo, ta bi Jidda a wajen Yaya Khalil. Tana zama ita ma ta shigo ta zauna akan kujera haɗe da faɗin, wash Momi mun dawo. Jennifer ta miƙe tana shirin tafiya, Jidda ta ce ta hau sama ta wanke mata toilet. Momi ta ce a'a, bari Sa'a ta zo ta wanke miki. Zara ta ce no Momi, ki bari ta wanke min tunda ita ce a nan. Ta nufi upstairs za ta hau, Jidda ta ce kinga, kada ki wahalar wanke pants ɗin, ki haɗa da pad ɗin duk ki zubar. Tana buɗe toilet ɗin ta gan shi face-face ga ƙarnin jini. Haka ta gyara toilet ɗin, pant ɗin mai haɗe da pad wanda ta yi amfani da su ga sunan a zube. Ta haɗe su ta zubar, zuciya tana tashi dan tsantsanin ƙarnin jinin. Ta gama za ta fito, Jidda ta shigo ɗakin cikin fara'a, kin gama ko? Nagode, ta miƙo mata turare. Jennifer ta amsa haɗe da godiya ta fita, tana komawa ɗakin sa ta wuce toilet ta kwara amai, tana jinjina wannan ƙazantar. Ta fuskanci Jidda na da kirki kamar Rubayya. Da daddare suka shigo ita da Soyaba don kwashe kayan da masu gidan suka ci abinci a dining. Suna jin hirarsu kamar koyaushe cikin nishaɗi da jin daɗi. Dadi ya ce, Haisam, gobe fa za mu je Dubai tare da kai. Da tare da Khalil za mu tafi, kasan yanzu yayi bakuwa ba shi ba barinta. Dariya dukan suka yi tana jin muryar Zahara har da kyalkyalawa. Da sauri Jennifer ta kwashe sauran kayan ta fice ranta a bace. Washe gari da yamma suna babban falo, Dadi da Haisam sun shirya za su tafi. Jennifer ta shigo falon tana hawaye. Lafiya Jennifer? Ta ce rashin lafiyar David ce ta tashi, suna asibitin Nasarawa, zan je na gansu. Dadi ya ce ayya, sorry, Allah ya bashi lafiya. Dukansu suka amsa da amin. Banda Haisam da mamakin ta ya sa shi cikin bahagon tunani. Dadi ya zaro kuɗi masu yawa ya bawa Jennifer. Ta amsa ta yi godiya ta fito daga falon, su ma suka fito suka shiga mota, direba ya ja. Mai gadi ya buɗe gate, daidai lokacin da za su fita Haisam ya ganta ta shiga adaidaita sahu. Ya rintsa ido cikin fargaba dan ya san inda za ta. Shin idan sun haɗu da ita a can me za ta yi musu? Kashe ku za ta yi, zuciyar shi ta bashi amsa. Kan wani dalili? Abin da ya kasa sani kenan.
Al'amarin ya daina bashi mamaki sai ta ajibi, kansa ya ɗaure sosai. Ya rasa kalar tunanin da zai yi samu mafita. Ya kwantar da kanshi a cikin kujerar mota, ran shi na suya. Shin me za ta yi musu in sun je can? Me yasa a nan take ɓoye muguwar aƙidarta, a can take bayyanawa? Oh, rabbi. Kanshi ya ɗaure tamau, a haka suka isa airport zuciyar shi na suya. Ba su daɗe ba jirgin sa ya tashi, fargabar shi ta ƙaru saboda rashin sanin matakin da za ta ɗauka akan shi, musamman shi da yake kuntata mata. Cikin dare suka isa, direct gidansu na can suka wuce, ɗakin shi ya zarce yayi wanka, ya sauya kaya, ya buɗe jakar shi ya ɗauko laptop ɗin Mahbub dan bai mayan masa ba, saboda baya son ya san komai akan Jennifer, ya fi son sai ya gano ta kafin ya tona mata asiri. Ya gama danne danne shi ya ajiye laptop ɗin ya kwanta yana kallon rufin ɗakin. Girgiza kai ya haɗe da fitar da iska daga bakin shi, ya gyara kwanciyar da ya haka ɓarawo bacci ya kwashe shi. Washe gari suka shirya, Daɗi ya wuce wajen meeting, shi kuma ya wuce wani kamfani. Dan can Daɗi ya tura shi su gana da masu kamfanin kan wani aiki da za su yi musu. A ɗarare je a tunaninsa kowane lokaci za ta iya kawo masa farmaki. Ya gama duk abin da zai yi sai yamma ya dawo ya tada Daɗi a gida, shi ma ya dawo. Kwanansu 3 a Dubai, har yanzu fargabarsa bata yanke ba don ko alama ba su haɗu da ita ba. A tunanin shi yarinyar ta sa musu ido tana kallon su duk abin da suke yi, tunda duk inda suka je sai sun ganta. Tun yana fargabar haɗuwa har ya dake so yake su haɗu ya san wace ce ita. Da daddare suna falo shi da Daɗi suna kallon news, Daɗi yana yanka lemon bawo yana sha. Cikin kulawa ya kalla Haisam da hankalin shi ke kan tebin, tunanin shi kuma yana can yadda za su kare da Jennifer. Haisam ya waiwayo kalli Daɗi, "Na'am Daɗi." "Kana lafiya kuwa? Na kwana biyu kana yawan tunani, kamar kana cikin damuwa." Gyara zama Haisam ya yi akan kujera yake shingida. "Daɗi, babu komai, ina lafiya." "Ka tabbata?" "Na tabbata Daɗi," ya faɗa yana sosa gashin kansa. "Oke, to haka ake so. Gobe nake son wucewa Singapore saboda aikin da na fara. Ina son na je a gama shi akan idona. Kai kuma sai ka tsaya, idan kamfanin can sun gama ka duba kayan ka gani, idan sun yi sai ka tura su Najeriya zuwa jibi, sai ka koma." "To Daɗi, Allah ya kai ka lafiya, amma Daɗi." Yayi shiru yana kallon wani tallar da ake a channel ɗin da suke kallo. "Ina jin ka," Daɗi ya faɗa yana kallon shi kallo na kulawa. "Ina so zan je Umara, zan wuce can daga nan." "Oke, to Allah ya kai mu. Nagode Daɗi." Murmushi yayi ci gaba da shan lemon nashi, yana jin soyayya ƴaƴan nashi tamkar hanjin cikinsa wanda in ba shi ba rayuwa. Washe gari ya raka Daɗi airport, bai bar nan ba sai da jirgin sa ya tashi ya dawo kan hanya, takaici falran shi. Jibi yake son barin Dubai, gashi ba su haɗu da Jennifer ba. Ya ja tsaki na takaici sosai, ya koma gida ya shiga ɗaki yayi wanka ya sauya kaya ya fito falo. Tiri sai da ya ji gaban shi ya faɗi duk da yana namiji. Wasu manyan gara da ya gani marasa kyan kamanni, fuskokinsu a tamke, hannayensu ɗauke da manyan bindigogi. "Lafiya?" ya faɗa da mamaki yana kallon su. "Su waye ku da za ku shigo min gida haka?" Kafin ya gama magana suka rufe kanshi suka ɗaure masa hannu da idanu. In gizo ƙeyar shi suka fice daga gidan, cikin mota suka tura shi sannan suka ja mota suka bar gidan. Yana cikin mota ya ji kuma hankalin shi a mutukar tashi, ya rasa inda za su kai shi. Tafiya suka yi mai nisa sannan ya ji alamun za su tsaya. Suna tsayawa suka fito da shi suka ingiza ƙeyarsa cikin wani waje wanda bai san ko ina ne ba. Suka tsayar da shi haɗe da buɗe masa ido. Ya buɗe idon shi da sauri ya rufe saboda hasken wajen da yawa idon shi yawa. A hankali a hankali ya buɗe idon shi ya sauka a tamfatsetsen falo mai ɗauke da kujeru jajaye, labulaye ma jajaye, kuma na falon ja ne ba sirki. "Mene muku? Su waye ku?" Ko kallon shi ba su yi ba bare su bashi amsa. Haushi ya kama shi ya musu ashar ko zai tanzara su su kula shi. Daga ƙarshe magam suka sa suka rufe mishi baki, suka kuma ɗaure masa ido suka ingiza shi cikin wani waje suka rufe. Yana cikin wannan hali zuwa wasu awanni sannan ya ji alamar buɗe ƙofa. Suka shigo suka buɗe masa idanu da bakin shi, haɗe da tura masa plate dankare da abinci. Wani irin mugun kallo yake bin su da shi haɗe da yi wa abincin kallon ko in kula. Dan san baya jin yunwa, asali ma halin da yake ciki ba zai iya barin shi ya ci wani abinci ba. Zugumi yayi yana sanya tana wani irin laifi yayi aka kawo shi nan. Shigowa suka kuma yi haɗe da ingiza shi zuwa inda suka fara kai shi da farko. Maza ne manyan garada zagaye da ita, dukkansu suna ɗauke da muggan bindigu. Tana sanye cikin wandon jeans blue da riga baka, gashinta a sake ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Kana kallon ta zaka hango bindigun da ke sarƙafa a jikin aljihun wandonta. Fuskar ta amurtake tana masa kallon tuhuma, ya wurga mata harara haɗe da faɗin, "Ke wace ce? Me yake nufi da rayuwar mu? Wani laifi muka aikata me kike ƙoƙarin ganin bayan mu? Magana nake miki Jennifer, me yasa kike wasa da hankalina? Ki faɗa min wace ce ke? Me yasa kika yaudare 'yan gidan mu kika je musu a matsayin 'yar aiki? Jennifer, me yasa kike bibiyar mu duk inda muka je?" Ya faɗa cikin tsawa da ɗaga murya. Bata ce komai ba in banda mugun kallo da take bin sa da shi. "Na kasa gane miki, Hinda a Dubai, Jennifer a Nigeria." Sul yayi shiru haɗa da rufe kunnen shi sakamakon harbi mai ƙarfin gaske da suka ji. A guje wani katon mutum ya shigo, "Madan da matsala fa, Sharif Al-Hussein ya kawo mana hari." Miƙewa ta yi a dake, kowa ya shirya. Ta nuna ɗaya daga cikin garadan, duk rintsi kame da gai ɗin nan gida. Ta nuna Haisam, muje, ta zaro bindigu ta yi waje suka bi ta. Haisam ya miƙe, katon nan ya tura shi suka fita ta ɓarauniyar hanya. Yana jin ƙarar fita harsashi hankalin shi ya tashi sosai. Katon ya sa shi a mota sai da suka nisa da wajen sannan ya cillo Haisam daga mota. Ya tafi ya bashi cikin mutuwar jiki da fargaba. Ya tare tasi ya mai da shi gida. Da kire shiga gida ya zarce toilet ya yi wanka ya ɗauro alwala ya yi sallolin da bai yi ba. Ya bace a gado yana mai da numfashi. Lalle babu komai a fashi face rayuwar wahala da fargaba harin makiya. Sai yanzu yake jin tausayinta, zai so ya san dalilin da yasa take wannan rayuwar. Zai so kuma sanin dalilin da yasa bata cutar da shi ba. Tabbas da tana son cutar da su da tuni ta yi. To me yasa? Kansa ya daure, me yasa bata bashi amsar tambayoyinsa ba? Zuwan da su Sharif Al-Hussein suka yi ne, ya dunkule hannun shi haɗe da kaiwa iska naushi. A daren nan da kyar ya samu yayi bacci. Shiru shiru yana jiran ko za su kuma dawowa, babu alamunsa har ya gama abin da zai yi. Bai ji daɗi ba sam, ya so a ce sun kuma haɗuwa karo na biyu. Ko dai su Sharif Al-Hussein sun samu nasarar kashe ta.
Gaban sa yayi mummunan faɗuwa. Nan da nan ya tsinci kansa cikin wani mugun yanayi. No, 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 no. Ba za ki mutu ba. Jennifer, ina buƙatar jin ke wace ce. Yana zaune a airport, hankalin shi a tashe, jikinsa a sanye. Dole ya je ya addu'a sosai a ɗakin Allah kafin wannan tunani ya fara yi masa illa. A haka ya shiga jirgi yana addu'a Allah ya sa Jennifer tana cikin kwanciyar hankali. Muddin tana lafiya, dole ta sake neman shi. Limshe ido ya shi na suya, idan har tana cikin mugun yanayi bai zama lallai su haɗu da ita a Saudiya ba. Shi dai babban fatansa Jennifer tana nan a raye. Dan yana jin sautin fitar ƙarar bindigar sa Sharif Al-Hussein mai ban tsoro da firgici. Tun zuwan shi Saudiya ya dage da addu'a sosai, kullum yana masallaci yana addu'a samun falala da kuma rahama a wajen Ubangiji. Zuciyar shi ta fara haske, damuwar da yake ji akan sanin wace ce Jennifer ta ragu fiye da da, dan da wani irin abu yake ji ya tsaya masa a rai. Kansa ya kulle, tunani ma ya rasa wani iri zai yi. Yanzu kam zuciyar shi ta yi tas, ya kuma samu ƙwarin gwiwa da zai binciken asalinta da kuma manufarta na munafuntar su. Sai dai tun da ya je ba su haɗu ba, da ya idar da ibada aikin neman ta yake tafiya, har yanzu ba su haɗu ba. Kwanakin da yake sanyi sun kusa karewa, zuciyar shi ta fara tare da ko Sharif Al-Husaini ya samu nasarar kashe ta. Dam gaban shi ya buga, ya salam, dukkan mai rai mamaci ne, amma ba zai ji daɗin mutuwar ta ba. Ya so a ce ta musulunta ta tuba da ya so a ce ta musulunta ta tuba, sannan yana son jin labarinta. Dafa kan shi, shi kan bai taɓa cin karo da wannan al'amari ba ko da a cikin fina-finai ne. Tashi yayi ya koma masallaci yayi addu'a sosai, sai dare ya dawo gida ya shirya kayansa a jaka don gobe yake sa ran wucewa. Ran shi bai so ba, tunanin shi Jennifer ba ta raye, ya kwanta ran shi a ɓace. Washe gari shirya ya fito, ya hau motar da za ta kai shi airport, ya sauka daga mota ya shiga ciki. Bayan sun gama masa komai ya zauna jiran time dan sai ƙarfe 1 jirgin sa zai tashi. Wata mota ya hango mai kyau sosai ta shigo ta yi parking. Ya kalli motar, ta yi masa kyau sosai a ido. Kawai da kansa ya ci gaba da kallon shuke-shuken da ke wajen. Daidai lokacin da ya ji sanarwar fasinja waɗanda suka dawo daga Egypt sun sauka. Ya sunkuyar da kansa ƙasa, yana ɗagowa ya ga wata mace mai ƙiba fara irin farin Najeriya. Ya kuma kallanta yana son tana inda ya santa. Wata ya hango sanye cikin riga da wando Pakistan, ta yafa gyalen rigar a kanta. Bayan ta ya hango bai ga fuskar ta ba. Rungume juna suka suna dariya, kana ganin su kaga jin daɗi da kwanciyar hankali. Waiwai wadda za ta yi gaban sa ya mummunan faɗuwa, da sauri ya miƙe haɗe da yin hamdala ya nufo su, yana jin daɗin sake ganin ta. Kafin ya ƙaraso ta buɗe babban macen nan ƙofa ta shiga. Ita kuma ta zagayo tana ƙoƙarin buɗewa ta shiga. Jennifer, ya kira sunanta. Ta waiwayo saboda ya zo gab da ita. Ta galla mishi harara tana mishi kallon raini, fuskar ta cike da tsiwa. Me yasa kike wasa da hankali na? Dakata, ta ce mishi, baka da hankali? Ya zaro ido yana mata kallon mamaki. Ko kana da shi? Ta tambaye shi da rainin wayo. Shiru ya kasa bata amsa dan lamarin nata ya zama rainin wayo. Murmushi ta buɗe mota, kaɗan ka ji ka kuma gani, ta faɗa mota, direba ya ja ta wuce. Mamakin sa ya karu, me yarinyar nan take nufi da kaɗan ya ji kuma ya gani? Tana nufin za ta ci gaba da wahalar masa da tunani? Girgiza kai yayi, zai yi watsi da sansanin ko ita wace ce, kuma me take son ta yi masa, Allah ya fita. Haka ta me ya shiga jirgin ransa a bace. Nigeria. Ɗaki ta shiga ta zauna kusa da Suwaiba tana ƙoƙarin kishin gida. Suwaiba hankalinta na kan Nobel tana karantawa. Da sauri Suwaiba ta kalle ta tana murmushi. Dan Allah ba ni Jennifer in karasa. Haba, a tsirawa littafi ido ba a ji ba a gani. Karatun Nobel kawai. Ba za ki gane ba ne, baki san daɗin da yake cikin karanta Nobel ba. Far Jennifer ta yi da ido haɗe da dungura mata littafin. Gashi nan ki ci gaba da aikin ƙurawa littafi ido. Suwaiba ta ɗauka ta ɗago kai ta kalli Jennifer. Gobe Mr. Kofi zai yi tafiya. Dariya Jennifer ta yi haɗe da gyara zama. Ya Khalil ba, ina zai je? Zai bi Daddy Singapore. Da zai ina babban falo zan kunna turaren wuta na ji suna hirar. Jidda tana ta zabga shagwaba, momi tana lallashin ta. Kin san abin haushi? Jennifer ta girgiza kai. Kanshi na kan waya yana danne danne, bai ce ci kanki ba, abin ban haushi. Suwaiba ta ci gaba da magana. Na fuskanci Khalil ɗin nan muskili ne na ƙarshe. A ce budurwarka na kukan missing ɗinka saboda zaka yi tafiya ka kasa ce mata komai? Ina son muskilin namiji, amma na Mr. Kofi yayi yawa. A jiya zuciya Jennifer ta yi tana jinjina zancen, waya hannunta ta duba, kin ga lokaci yayi, tashi mu je mu fara aiki. Miƙewa Suwaiba ta yi ta ci gaba da magana, duk cikin su Mahbub ya fi sauƙi, amma kin ga Mr. Pepe ƙarshe kenan Haisam. Tunda ya dawo dai na ga kamar ya rage wulakanci. Jennifer ta yi dariya, wataƙila inda ya je ne suka koya masa darajar ɗan adam. Suka yi dariya dukkansu suka shiga kicin don fara aikin abincin dare. Washe gari bayan 'yan gidan sun gama cin abincin rana, Jennifer ta fito tana kwashe kayan tana kai su kicin. Dukkansu 'yan gidan suna babban falo kamar koyaushe suna hirar su. Ke, ta ji ya kalli na kiranta. Ta tsaya cak, zo nan. Da sauri ta cikin falon ba wanda ya kalle ta sai momi. Ki ya mika mata, shiga ɗaki na ki ɗauko min jakar akwatina. Ta amshi ki ɗin ta fara tafiya, ta ji momi na ce mishi time fa ya kusa yi, ka tashi mana. Ta fice daga ɗakin ta nufi ɗakin sa, a hargitse ta tadda ɗakin ta sunkuya ta sunkuci jakar ta fito. Ta tadda su a jikin motocinsu ta ajiye jakar tana miƙo masa ki. No, ki koma ki ɗauko min ɗayar, guda biyu ne ai. Juyawa ta ɗauko ɗayar har ya shiga mota shi da Jidda suna baya, direba na gaba. Ɗaya mota kuma Rubayya ce Zahara na kusa da ita. Momi ta kalli Jennifer, ko zaki bi su? Shiru ta tana murmushi. Je ki ɗauko gyalen ki musu rakiya. Juyawa ta je ɗaki ta ɗauko gyale ta shiga bayan motar da Sarbayya suke. Ya ja suka bi bayan motar su ya Khalil. Bayan sun je airport ɗin, Jidda na zuba masa shagwaba, ta riƙe masa hannu har time ɗin da aka kira su. Ta sa kuka, ya tsaya yana kallon fuskarta. Ya sa hannu ya goge hawayen da ke zare a fuskarta. Ki haƙuri please, one week kawai zan yi. Ta riƙe masa hannu biyu duka, zan yi missing ɗinka sosai a wannan week ɗin. Sannan ta saki hannun. Kallon Jennifer yi, ke zo ki ɗauka min jaka naki biyon da ita. Tiris gaba ɗayansu suka yi suna mamaki, da sauri Jidda ta ce bari na ɗaukan maka. A'a, ajiye ta miki nauyi. Ganin ba wasa a fuskar shi yasa ta ajiye jakar da ta yi sauran ɗauka. Hannun Jennifer na rawa ta ɗauka ta bayan shi, yayin da suka raka ta da mugu harara. Sun yi tafiya sai da suka zo daidai wajen da ba dama Jennifer ta shiga, ya tsaya yana kallon ta. Murmushin mugunta ya watsa mata, da sauri ta sunkuyar da idanta tana son gane fasarar murmushin. Ke, ya ce mata, kina da abin da zaki ce ne?
Ta yi shiru tana juya tambayar shi dan ta rasa gane kanta. Kina da damuwa ne? Ya ƙara tambayar ta. Muryar tana rawa ta ce bani da abin da zan ce, bani kuma da wata damuwa. Murmushin mugunta ya kuma yi haɗe da cije leɓensa na ƙasa. Ya sungu ya ɗauki jakar da ta ajiye ya gaba. Tana waiwaya ta ga duk sun zuba mata ido, gabanta ya faɗi. Ta ƙaraso kusa da su, dukkansu suka bi ta da kallon tuhuma. Mota suka shiga, Rubai na zaune wajen direba, Zahra na kusa da ita. Jidda ta buɗe baya ta shiga, Jenifa ma bayan ta shiga. Rubai ta ja mota. Jenifa, Jidda ta kira sunanta. Na'am, ta amsa tana jiran tuhumar da za ta yi mata. Menene tsakaninki da ya Khalil? Shiru ta tana jinjina tambayar. Rubai ce ta yi magana muryar ta a sanye, haba anti Jidda, menene kuwa tsakaninsu? Kin taɓa ganin wani abu ne saɓanin yau? Magana ake miki, ba mu amsa. Zahra ta kwatsa mata tsawa. Jidda ta kalli Rubayya da take tukin mota. Ban taɓa ganin wani abu ba, kuma bana fatan ganin ko menene inda akan ya Khalil ne. Me kuke cewa bayan kun bar kusa da mu? Shiru Jenifa ta dan ta ruɗe ta rasa amsar bata in banda hawaye da ke zubar mata. A'a, ba kuka nace ki min ba, amsa zaki bani. Tsaki Zahra ta yi, dama munafiki saurin kuka gare shi. Kin fiye shishigi, ki tsaya a matsayinki na 'yar aiki, ki bar ganin kin zo gida da manyan matasa samari kyawawa dukkan su babu sa'anki. Ke bari ki ji, gaba ɗayansu suna da 'yan matan da za su aura. Ko ya Mahbub ɗin da yake shishige masa yana da wacce zai aura, mufi da 'yar gidan ambasadan India. In ban da kwaɗayi ina ke ina zuri'an mu. Ki bani amsa ta malama kan zuciyata ta fashe. Jidda ta faɗa cikin tsawa da ɗaga murya. Dabara ta faɗo mata cikin murya kuka ta ce, ce min yayi na dinga gyara masa ɗaki ina karkaɗewa, baya son ya dawo ya ga yayi ƙura ko datti. Hamdala Jidda ta yi, Rubayya ta ce shi yasa zargi ba shi da amfani, kun ji ko? Hankalinku sai ya kwanta. Dafa ka faɗa Jenifa Jidda ta yi, ki yi haƙuri, ina sanya Khalil fiye da tunaninki. Ban taɓa ganin shi da mace ba saboda yadda halin shi yake na rashin damuwa da mace. Ganin shi da ne da ke na ji takaicin da ban taɓa ji ba, ki yi haƙuri. Tsaki Zahra ta ja, me abin ba da haƙuri? Wani zaki mata ta fita daga sabgan mazan gidanmu dan masu aji ne babu irinta. Ban ƙi ba ko mai gadi ko dan juma direba. Ya isa haka Zahra, Rubayya ta katse ta. Tsaki Zahra ta kuma yi, please anti Jidda miƙo min air freshener kusa da ke. Warin rashin tsarki ya dame ni. Ta miƙa mata ta feshe motar da shi. Rubayya ta kunna waƙar Indiya tana ji tana bin waƙar haɗe da kiɗa kai. Hawaye sako Jenifa ta rantsa ido tana mamakin 'yan gidansu, wasansu masu kirki wasu kuma marasa kirki. Ku gafarci ne 'yan tsakar gida. Na yi muku alƙawarin kawo muku wannan kashi da yawa saɓanin na jiya. Amma lamarin ne kana naka Allah na nashi kuma na Allah shine daidai. A yau aikin kawo littafin ya haɗu da cikas wanda sai da ne da gaske kafin wannan ɗan abin da aka samu ma ya samu ya zo. Za ku iya ganin alama gani yadda labarin ya zo ba tare da fasta ba. Saboda haka ku ci gaba da min afuwa har komai ya daidaita. Labarin wace ce Jenifa ba ma mu shiga cikin sa ba tukunna. Har yanzu muna baki baki. Kada ku gajiya, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.